Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da za.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafinmu mai suna Ɗaurin Zato.
Kashi na 12.
Irin waɗannan kalaman su ne suka yi sanadiyyar fitata daga wurin Umma. Na ce bari in je in gaida Umma ƙarama da sauran mutanen da aka wajabta mini gaishe su a gidan. Sai dai ina shiga sashin Umma ƙarama na soma jiyo abin da ya birkita ni, ya fidda ni cikin hayyacina. Ya katse mini farin ciki na, ya sa ni na ji tamkar yawo nake yi a sama. Wai akan wannan shegiyar ‘yar tata, to shegiya mana, wane ne ubanta? Nan gidan ubanta ne? Shi Lamiɗo dama a mallake yake a hannunta, don abin da yake mata ya wuce biyayya. Ya tasamma bauta, daga kawai na ce ban yadda da haɗin da ya ce zai yi tsakanin Lamiɗo da ‘yarta ba, don hakan tamkar neman mallaka mata komi nashi ne, tunda za ta mallaki Lamiɗo. Shi kuma kamata ya yi a ce kowa nashi ne a gidan nan, don haka Aina'u ce ta dace da shi, ita ce ‘yar dangi, ba wannan yarinyar da ba a san asalinta ba. To ban san asalinta ba mana, menene asalin nasu ita da uwarta? Rantsuwa mai tsananin ƙarfi na ji Umma ƙarama na yi kafin ta sake jaddadawa wanda take magana da shi cewar ni shegiya ce, daga kawai tafi ƙarfin Alhaji. Dafa ƙirjina na yi da hannu biyu ina faɗin na shiga uku. Na juya da sauri na fita na nufi ɗakinmu, zan je in ɗan kwanta in huta. Saboda kai tsaye ba zan iya fuskantar Umma da wannan zancen ba. Ina tafiya ina ƙara jaddada mamakina game da haɗa ni aure da Yaya Almu da aka ce za a yi. Ina shiga ɗakinmu na wuce Aina'u da Basira, na faɗa kan gadonmu na kwanta na dafa kaina saboda sarawar da yake yi. Bayan na ɗan nutsa ne na ji hirar da suke yi sosai. Ashe wai Umma na suke zagi, shi yasa ba su samu damar amsa gaisuwar da na yi musu ba. Cikin shege ina jin ta yi ta haife ta. Tunda shi kan baba ai kowa ya san Yaya Almu ɗan shi ne, maganar Basira ne wannan da ta yi matuƙar kashe mini jiki. Tabbas in har za a cire mutum ɗaya tsakanin ni da Yaya Almu a ce wane ne wanda ba baba ne ya haife shi ba, to ina ganin kamar ni ce za a cire. Son kai ne kawai ya hana ni yin wannan hukuncin. To amma kuma zai yiwu a ce ni shegiya ce, a ce ba a san asalina ba? Ina cikin wannan kiɗima ne gadon da na kin shimfiɗa gadon ne da kika zo kika hau kai? Na ce a'a, amma ai ko ban yi shimfiɗa yau ba, ai akwai ranakun da nake yi, ban zo na kwanta a kai ba. Ta ce, ke kar ki kawo mini iskanci kin ji, ni uwarki ma yanzu ba girmanta nake gani ba, balle in ji tsoronta. Kan mu rabu kuma zan nuna mata asirin da ta yi wa baba da Umma Amarya da su Yaya Almu ni bai kama ni ba. Don haka daina nuna mana wata gadara, don an riga an yi iska, abin ƙasa ya riga ya bayyana. Mun riga mun gane nan ba gidan ubanki ba ne, cikin shege. Kan ta kai ƙarshen maganar tata, ban san yadda aka yi ba. Ganina kawai na yi a tsakar gidanmu muna cin uban dambe ni da Aina'u. Na kuma san damben ne ya fito da mu daga ɗakin namu. Damben mai tsanani ne, don kusan su biyu ne a kaina. Yaya Zubairu ne ya turo ƙofar wurin namu da saurin shi ya zo ya raba mu. Na kalli Aina'u na ce, ƙarya kike yi kice ba kya jin tsoron Umma, don kuwa ko ni zan yi mata maganinki. Ba kuma ke ba, na gaba da ke ma ta fi ƙarfinsu. Ke Adawiya, ku wuce mu je, umarnin da Yaya Zubairu ya bayar kenan. Muna fitowa muka gamu da Umma ƙarama za ta shigo wurin namu. Cikin sauri, wataƙila labarin damben namu aka kai mata. Shi ma ya sa ta zo da kanta. Can wurinta Yaya Zubairu ya kai mu. Muna shiga wurinta ta kalle su cikin takaici ta ce musu, ku biyu ita kaɗai, amma ji abin da ta yi muku. Ji jikinki Basira, ji fuskar taɓarya ta kwaɗa miki ko? Ganin Yaya Zubairu a bayanta ya sa ta yi maza ta yi shiru cikin jin kunya. Sai kuma ta shiga yin tata, wai za ta ji abin da ya haɗa mu. Aina'u ce ta ce mata, ji kawai ta yi, kawai na rufe ta da duka. Ta ce, eh, to dole mana, samun wuri ne kan sa baƙo ya fi ɗan gida iko a gida. Ta kalle ni ta ce, amma kin san Su Aina'u ko sa'o'inki ne sun fi ƙarfin duka a wurinki, don sunan gidan uba. Ke kuwa fa, kin tambayi uwarki asalinki? Ban ji kunyarta ba na ce, ba na tambaya kuma ba zan tambaya ba, don girmanta ya fi gaban a tuhume ta. Na kuma san inda duk ta samo ni, ni 'yar halak ce, don Umma ba ta yi kama da mai yin halin banza ba. Ina maganar ina kuka sai na ji Yaya Zubairu ya yi mini tsawa. Ke Adawiya, kar in sake jin kin yi wata magana. Ta ce a'a, kar ka ce za ka ce mata komai. Ni uwarta ce. Bigi gyalenta ta wuce wai wurin Umma za ta. Yaya Zubairu ya bi bayanta yana cewa Umma kar ki je mata wurin, ki yi haƙuri ki dawo wurinki. Bata kula shi ba. Na yi sa'a duk baƙin nata sun tafi. Kamma in ce zan ce mata komai sai ga Umma ƙarama ta shigo. Waɗansu irin maganganu take yi masu tsananin zafi da gore-gore. Wai tana rama zagin da na yi mata. Umma tana jin ta bata ɗaga ido ta kalle ta ba, balle ta buɗe baki ta tanka mata. In banda da ta ga za ta nufo falonta na farko, ta shigo inda take zaune, ta ce mata, kar ki ƙaraso nan saboda ba na son ranki ya ƙara ɓaci. In dai kika tsaya a nan to za ki yi ki gama lafiya. Me za ki yi? Ta shiga ɗura ashar. Ana cikin haka sai ga su Yaya Junaidu dukkansu sun shigo. Ga alama Yaya Zubairu ne. Yaya Almu ya ce, amma wannan abun ai shi ne abin a ce wata za ta tashi ta je wurin wata ba don mu'amalar arziki ba sai don ta je ta ci mutuncinta. Yanda babu mai yi miki haka, haka nan ba zai yiwu ki yi wa wata ba. In Rabi ta yi miki rashin kunya, dan baki taɓa kawo ƙararta na ƙyale ta ba. A fusace, ai lokacin bata gama da kai ba ne. Amma yanzu da ta fara tura maka ita, kuna kwana me za ka iya, me zan ce maka? Jiya da shekaran jiya duk a ina kuke? Ina ce kuna can kuna holewarku. Ban san lokacin da Yaya Almu ya sila ya bar Umma ƙarama tana ta faman faɗin maganganunta har ta yi ta gaji ta juya ta fita. Saboda ta gaji da zage-zagen da take yi, ba wanda ya tanka mata. Yaya Kabiru ya kalle ta cikin sanyin jiki ya ce mata, ki ƙara haƙuri Umma. Umma ta yi murmushi ta ce, to yaya zan yi? In na kula ta muka yi kuma ai ni ce a ƙasa. Adawiya ce ai ta yi mata rashin kunya. Yaya Zubairu ya yi maza ya ce mata, a'a Adawiya ba ta yi mata komai ba. Umma ke dai kawai ki yi haƙuri. Babu komai. Da daddare ranar ina kwance a bayan Umma. Ita ce ta ce in zo in hau bayanta in kwanta. Ina kwance a bayan nata tana tambaya ta, jikinki ɗumi Adawiya ko ba? Na ce mata na yi kwance ne cikin ruwa mai zafi. Umma a hankali ta soma yi mini hira cikin nutsuwa. Sai kin zama jaruma kan zaman da za ki yi da Babangida. Shi kam ba ki da matsala. Don kuwa wanda zai so ki kwatankwacin son da Babangida yake miki. To amma ‘yan uwan shi su ne matsala. Na ce mata Umma menene? Kin yarda in tambaye ki wani abu? Mm, kar ki tambaye ni komai, yanzu bacci ya kamata mu yi. Na ce mata to, na ƙara matsawa jikinta da bayanta sannan na shiga bacci. Dare ya yi nisa lokacin da na ji Adawiya, Adawiya, na buɗe idona a hankali ina kallon ta cikin rawar a dalilin tsananin da ke kaɗa ni karkarkar. Na zuba mata ido ina kallon ta cikin yanayin rashin lafiya. A hankali na buɗe baki na ce mata, ki yi haƙuri Umma, ɗazu na ji tsoron gaya miki ne, su Anti Basira sun cije ni da ƙarfi. Umma ta ce cizo? Ta yayin da take yaye ruhuwar tawa don ganin inda cizon yake. Nan da nan ta shiga kuka mai tsanani tana cewa, yaya zan yi da ke Adawiya, yaya zan yi da waɗannan mutane da suke shirin tasa mini ke a gaba? Baki kuma yi musu komai ba, laifina ne kawai ya shafe ki. Ƙiyayyar da suke yi mini ne za su dawo da ita kanki. Ta sa hannu ta ɗauki wayarta, Yaya Junaidu ta kira har cikin ɗakin Umma ya shigo. Ta nuna mishi jikin nawa ya ce a'a, Umma haƙuri fa za ki kawai tunda dai an kusa rabuwa. Ba kuma zai yiwu ki ce za ki yi wa yara wani abu ba tunda dukkansu ‘ya'yanki ne.
Ta ce haka ne. Cikin daren Junaidu da Umma suka kai ni asibiti aka yi mini allurai. Suka dawo da ni kwana 2 ina jinyar cizon da su Aina'u suka yi mini. Amma ba wanda ya sani don Yaya Junaidu ya ce kar a gaya wa kowa, a yi shiru kawai. Ran nan Yaya Almu ya kira ni, na same shi a ɗakinsu. Ina shiga na tsugunna ina sauraron shi, ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce mini, Rabi, kina sanin saura kwana nawa ne bikinmu kuwa? Na zuba na ce mishi ban taɓa ji kin ce mini komai ba. Na kalle shi na ce mishi ni yanzu ai ba biki ne a gabana ba. Muhimmin abu a wurina shine in san asalina, in san waye mahaifina. Sannan ma ni yanzu auren naka baya gabana don na gane, saboda haka na ce zan gaya wa baba in roƙe shi in ya zo ɗaurin auren. Ni ya bar wa Yaya Junaidu, kai ya ba wa Rahama ko kuma da sauri Yaya Almu ya shiga cewa ba ki da kai Rabi. To in baki sani ba ma, yau in gaya miki ke da Junaidu babu aure a tsakaninku. Na yi tiris ina kallon Yaya Almu, yayin da shi kuma ya riga ya fusata da jin cewar zan buƙaci a canza mini shi. Na ce mishi Yaya Almu, ba na so, kar ki gaya mini komai, je ki ki buƙaci baba ya canza miki ni. Ni ba na buƙatar zan buƙaci a canza mini ke ba. Ni tun da kina ‘yar jaririyarki nake son ki. Ban kuma taɓa dainawa ba. Ai ba zan gane irin ƙiyayyar da kike yi mini ba. Na so ma yi mishi kuka saboda ganin irin faɗan da yake ta yi mini. Na ce kana so na tun ina ‘yar mitsitsiya. Amma kake rera wa Aina'u waƙoƙi a gabana? Ko ba ina nan a gidan nan ba kuke musayar wasiƙu a tsakaninku? Ko ban sha ganin wasiƙunta a ɗakin nan ba? Ba ka sha jaddada mini irin son da kake yi mata ba? Don me ba zan nemi canji? Shi na taɓa jin yana ambaton sunan wata budurwa ne? Kai ne kake son Aina'u, kake son Uwale. Na ga abin da Aina'u ta yi mini. Ita ma ‘yar uwata kenan, saura Uwale. Ita kan ban san abin da za ta yi mini ba idan mun gamu. Cikin in kin ji ina yi wa wata waƙa Rabi, tsokanar ki kawai nake yi don in lura da kishinki a kaina. Ba zan yi miki musun kina ganin wasiƙunta a nan ba. Amma zan yi miki musu idan kika ce kin taɓa ganin wasiƙu. Maganar Uwale kuwa ba ni da wata Uwalen da ta wuce ke Rabi. Ni ke ce Uwalena, in kin yarda da wannan bayanin da na yi miki, to ina so ki kwantar da hankalinki, ki toshe kunnenki, ki daina sauraron duk wani zance da wani zai gaya miki. Kina nufin in ni zan ruɗe ki, Umma ma za ta ruɗe ki, har baba ma ya yi miki hakan? To je ki ki shirya maza ki zo mu fita, ki yi mini rakiya. Na yi shiru kawai na miƙe na fita, na zo na samu Umma kusa da ita. Dan ta sake kallo na cikin nutsuwa ta ce, menene Adawiya? Na ce, ba komai Umma. So dai kawai nake yi in tambaye ki, ni waye ma ya haifi Yaya Junaidu? Babu wata damuwa ta ce mini, a'a yau kuma baki san uban Junaidu ba? Na ce, eh. Umma gani nake yi kamar ba hakan ba ne, mantawa na yi. To Alhajin Tudu ne, wan Alhaji wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, amma akwai mace a tsaka. Ita ce Yaya Lami, mahaifiyar Aina'u. Wannan dogon bayanin da na jaddada na ce mata eh Umma. Na ɗan sake kallonta na ce mata, to ni ma baban Tudu ne ya haife ni? Ta girgiza kai nuna alamar a'a. Ta sake kallo na cikin murmushi tare da sassanyar ajiyar zuciya, sannan ta sake kallo na cikin nutsuwa ta ce, idan Alhajin Tudu ne ya haife ki, da wani wanda ya isa ya ce ke ba ‘yarsa ba ce a gidan nan? Nan da nan na ga kuma, eh haka ne. Na sake kallonta na ce, to Umma gaya mana abu ɗaya, ni ‘yarki ce? Ta yi maza ta ce mini, ƙwarai da gaske. Na sake cewa, ke kika haife ni? Ta zuba mini ido cikin nutsuwa ta ce, kina tantamar hakan ne? Na ce mata a'a. Ta ce mini, ke nake sauraro. Na ce, nuna mini nankarwarki. Ta yi maza ta ce, yanzu kuwa ta sa hannu ta kwaye shimin da ke jikinta, ga su nan raɗa-raɗa kwance a ƙasan cikinta.
Har zuwa gefen cinyoyinta. Cikin zuciyata na ce, ta dalilin haihuwar ɗa ba halitta ba. Daɗi ya kama ni cikin zuciyata na tabbata. Na yi murmushi na ce, Umma, ta taya ni murmushi. Ni tun da dai ke kika haife ni to magana ta ƙare, ko ma me zai biyo baya to ina ganin shi ɗin mai sauƙi ne. Zan iya haƙuri in aka ce ba baba ne ya haife ni ba. Amma ba zan iya yin haƙuri a kanki ba. Umma ta na kwantar da kaina a gefen kafaɗarta cikin murya mai sanyi na ce mata, ina jin mamakin abubuwan da suke fitowa kwanan nan a kaina Umma. Na kasa gano dalili a ce wai aure ya haramta tsakanina da Yaya Junaidu, ya kuma halatta tsakanina da Yaya Almu. Wannan ba abin mamaki ba ne? Ta yi maza ta ɓata rai ta ce, eh, abin mamaki ne, sai ki je ki ta bincike, kina jiyo abin mamaki iri-iri. Na ce ba bincike ba ne Umma. Ta ce to Umma, na ja bakina na yi shiru. Shirin bikina sosai da sosai Umma ke yi. In tsaya kwatanta lamarin ma ɓata lokaci ne. A kowane lokaci cikin biki take, a kowane lokaci kuma a kan fita take, saboda al'amuran da take waɗanda suke su ne na hannun damarta. Suka tafi Dubai don sayayyar kayan ɗakin amare, wato Hajiya Hauwa da kuma Hajiya Furera. Ina kwance ni kaɗai a ɗakinta saboda tafiyar tasu. Sai na ji kaɗa tashi na jawo suwaita na ɗora a kan doguwar rigar da ke jikina. Na fito waje ina tafiya ni kaɗai. Nufina in isa wurin baba mai gadi in zauna in taya shi hira. Sai na hango Yaya Junaidu yana tsaye jikin ƙofar motar shi da ke buɗe. Hankalin shi kuma ya tafi wajen kallon wani abu da ke zaune cikin motar. Da sauri na nufi wurin nashi don ganin menene. Ina isa wurin na gaishe shi, ya ɗago kai ya kalle ni cikin murmushi. Ya ce da ni, Adawiya kin fito ne? Na ce mishi eh. To kun gaisa da Rahama ne? Lokacin ne na lura ashe ita ce a cikin motar. Ita yake yi wa wannan karkacewar da na gan shi yana yi. Daga inda nake tsaye na ce mata, sannu Anti Rahama. Ta amsa cikin wata irin murya da a'a, har Yaya Junaidu da aka girma a gaban shi sai an yi mishi wannan kashe muryar. Na ɗan yi murmushi. Ai suka shiga hidimar bikinsu, za ki samu Aina'u da Basira, su ma samarinsu sun zo. Kabiru da Rashida kuwa tun safe suka bar gidan nan. Mustapha ne shi kaɗai gashi can a bayan motar shi yana zaune. Ko za ki je mishi hira ne? Na yi kamar in ce mishi to, sai kuma na ji ina son komawa wurinmu. Na ce mishi a'a, Yaya Junaidu. Na yi ma Anti Rahama sai da safe na juya na koma wurinmu. Ina shiga sashin Umma na ji jikina ya bani an shigo wurin. Na ja na tsaya ina kallon ƙofa. Shiga sashin Umma na ba komai ba ne, don wuri ne na mutane. Ko tana nan ko ba ta nan, to amma wannan karan sai na ji kamar ba irin shigar da aka saba yi ba ne. Ina cikin wannan tsayuwar na hangi inuwar wani ta bayan ɗakinta. Da gudu na fito ina ihu ɓarawo ɓarawo da iyakacin ƙarfi. Duk Yaya Almu ya baiwa baba mai gadi umarnin rufe gate kar a bar kowa ya shigo ko ya fita. Ɓarawo kike cewa Adawiya? Yaya Junaidu ya tambaya, jikina yana ɓari na ce mishi eh, a sashin Umma na gan shi. Suka taso ni a gaba, saura kuma suka ce su tsaya a nan don kar wani ya ce zai zo ya fita, tunda katangar gidanmu babu mai iya tsallake ta. Muka isa sashin Umma, na ja na tsaya daga nesa na nuna musu ta inda na hango inuwar. Suka je suka duba suka dawo suka ce babu kowa. Anya ba tsorata kawai kika yi ba Adawiya? Yaya Almu ne ya ce. Gaba ɗaya suka sake zubawa wurin ido, a hankali suka rinƙa bin takun suna dube-dube. Zuwa can Yaya Junaidu ya ce, zo nan Mustapha. Da sauri ni da Yaya Hamza muka ƙarasa wurin nasu. Yaya Almu ya kalli Hamza ya ce mishi, yi gudu ka kira Malam tare da Baba mai gadi. Su Musa kuwa Su tsaya a gate, kar su bar kowa ya fita, ko waye shi. Su Baba mai gadi da Malam suka iso. Malam, ba a yi tono a wurin nan ba? Yaya Almu ya tambaye shi. Ya ce, eh to da alama dai kam an yi. Baba mai gadi ya ce, to ai akwai baƙi a gidan nan. Shekaran jiya bayan kun tafi kai Hajiya airport, su kuma aka shigo da su. Yaya Junaidu ya kalle shi ya ce, amma shi ne kai shiru baka faɗa ba? Ya ƙara rage murya ya ce, ai na su gama kwanakinsu su fita. Ita kuma Hajiyan nan ba mai yadda a rinƙa kawo mata irin waɗannan labaran ba ne.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.